Sannunku jama'a masu sauraron mu, da fatan dai kuna nan lafiya. A kowace rana matasa da yawa na ganawa su yi kuɗi ta kowace hanya. Hakan yana haifar da matasan da suke yin Yahoo don su ga su ma suna cikin manyan masu kuɗi a Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Shi yasa a yau muka kawo muku matasa 10 da aka fi sani da Yahoo Boys da suka fi kuɗi a Najeriya. Amma kafin mu fara, ku taimaka ku danna tambarin subscribe saboda ku rinƙa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa irin wannan. A guri na ɗaya muna da Ray Hushpuppi, babban ɗan Yahoo Boy ɗin da ba taɓa yin kamar shi a Najeriya da Afirka gabaki ɗaya ba. Kafin FBI su kama shi a shekara ta 2020, an san Hushpuppi da hawa motoci masu tsada da kuma hawa private jet in zai yi tafiya. An kuma san shi da sa kaya masu tsada irin su designer kamar Gucci, Louis Vuitton da sauransu. A lokacin da aka kama shi a 2020 kenan, an kimanta dukiyar shi ta kusa $480 million, wato aka converting ɗin wannan kuɗin zuwa naira, dukiyar shi a lokacin ta kai 223 billion naira. A guri na biyu muna da mai suna E-Money. Ainihin sunan shi kuwa shine Emeka Okonkwo. Shi matashin biliyoniya ne a Najeriya, kuma shi ƙanin babban mawaƙi wanda aka fi sani da suna Kcee ne. E-Money yana ɗaya daga cikin manyan mutanen da ake tunanin suna yin Yahoo a Najeriya, ake zargin suna yin Yahoo a Najeriya. Gidan shi kam da yake zama kawai an yi adon shi ne da zinare, kuma gidan ya ɗauke shi kuɗi kusan sama da miliyan 250 kafin a gama gina shi. Abin da ya sa kuwa mutane suna zargin da cewa E-Money ɗan Yahoo boy ne shine shekarun baya ya fita ya je ƙasar Malaysia, kuma daga dawowar shi kawai ya yi kuɗi. Mutane ba su san hanyar da kuɗin shi ya zo ba, ta haka ne kawai. Shi sa mutane suna tunanin da cewa shi ɗan Yahoo boy ne.
Na uku muna da Invictus Obi. Sunan haifuwarsa Obinwannem Okeke, amma an fi saninsa ne da sunan Invictus Obi. Shi mai kasuwanci ne, kuma a cikin kasuwancinsa yana yin kasuwanci na real estate, agriculture, crude oil, gas da renewable energy. Shekarunsa 33, kuma ya yi makaranta wato university a Australia. Ya karanta counter-terrorism a Monash University. Yana da master's degree a international relations. Wannan ya sa ya zama Yahoo boy mafi makaranta a cikin Yahoo Boys na Nigeria. Obinwannem Okeke ɗaya ne daga cikin masu kasuwanci a Nigeria, kuma kimanin dukiyarsa dollars miliyan 23,200,000. Na huɗu muna da Mompha Money. Mompha Money mutum ne mai taimakon jama'a, kuma an fi saninsa ne da halinsa na son nuna arzikinsa a social media, wato yanar gizo. Yana da aure da yaro guda ɗaya, kuma a kullayaumi an cika ganinsa ne da manyan 'yan siyasa na Nigeria. Wannan babban gaye, wato wannan Yahoo boy na Nigeria, yana da wata kasuwanci da kuma wata kamfani ne wanda ake kiranta Mompha Bureau de Change a unguwar Bankole, Balogun, Lagos Island. An kimarta dukiyarsa a dollars miliyan 3.
Na biyar muna da Mr. Woodberry. Mr. Woodberry, babu shakka wannan Mr. Woodberry yana ɗaya daga cikin Yahoo Boys masu kuɗi a Najeriya waɗanda suke a Dubai. Wannan babban yaro daga Najeriya an tauna asirinsa da abokanansa, wadda Hushpuppi na cikinsu, a lokacin da 'yan sanda a Dubai suka kama su. Waye ne Mr. Woodberry? Wannan Mr. Woodberry ya kasance mutum ne wadda ya rufe ma kansa asiri, amma asirinsa ya tauno domin ya kasance mutum ne wadda yana kashe kuɗinsa sosai. Na biye shine abokanansa mafi kusa da shi su ma Yahoo Boys ne, wadda Ray Hushpuppi na ɗaya daga cikin abokanansa. Bisa ga binciken FBI, wato Federal Bureau of Investigation, Mr. Woodberry yana da miliyan 160,000 waɗanda ya samu ta wurin halayen sata ne a yanar gizo. Kamar da na faɗa da cewa yana da biliyan 160,000 kenan, yana da miliyan 435 in za a kimanta shi a dollars kenan. Mr. Woodberry yana da motoci masu tsada, har da helicopter, har da ko da shike bamu taba ganin su ba, amma Mr. Woodberry ya taɓa faɗi da cewa ya siya helicopter mai tsada daga wurin Yarima a Dubai. Ya ce wannan helicopter ya siye ta miliyan 490 in za a kimanta kuɗin a dala kenan. Buga da ƙari, Mr. Woodberry yana da Lamborghini Super Sport SUV wadda ya siye miliyan 100. Yana da Rolls Royce Dawn Black Badge wadda ya siya miliyan 180,000. Kada kuma kumanta yana da wata Rolls Royce Cullinan wadda ya siya miliyan 200. Tunda FBI suka kama shi, Mr. Woodberry yana nan a Su har yanzu.
A guri na shida muna da mai suna Adewale Adebayo, wanda aka fi sani da B Naira. An haife shi ne a Ekiti State, amma ya yi karatun jami'ar shi a University of Lagos, sannan ya yi bautar ƙasar shi a Oyo State. Ba yin Yahoo kaɗai ba, B Naira yana yin waƙa, ko da yake yawancin 'yan Yahoo Boys suna yin amfani da waƙa su ɓoye ainihin asirin yadda suke samun kuɗin. Suna amfani da su ce su manyan artist ne ko kuma suna into music, waƙa ce take kawo musu kuɗin, su ɓoye hanyar samun kuɗin su, wato Yahoo kenan, saboda kar police da FBI su kama su. Aƙalla dai an kimanta yawan dukiyar shi a 500,500,000, wato dola 500,500,000. A guri na bakwai muna da mai suna Investor BJ, ko da ke shi ɗan Najeriya ne, amma ya fi yawan zama a ƙasar Malaysia. Mabiyan shi kuwa a Instagram sun kusan 700,000. A shekara ta 2023 an kimanta dukiyar shi shi ma kusan miliyan 500,500,000, wato dollars 500,500,000. Kamar sauran Yahoo Boys, yana yawan shi ma zama a gidaje masu tsada da kuma hotels masu tsada da hawa motoci masu tsada da sa kaya masu tsada. Amma abin da ya bambanta shi da sauran Yahoo Boys ɗin shine da cewa shi baya tsoron nuna dukiyar shi ko kuma da kuɗin shi. Yakan yi wasa da kuɗi, yakan yi wasa da caca da kuɗi sosai kamar ba gobe. Har ma manyan manyan celebrities irin su Zlatan da Naira Marley suna ba shi girma saboda yadda yake representing ɗinsu sosai a ƙasar waje. A guri na tara muna da mai suna Aremo Gucci. Tabbas wannan bidiyon ba zai zama cikakken bidiyo ba in ba mu kira Aremo Gucci ba, saboda shi yana ɗaya daga cikin manyan 'yan Yahoo Boys da muke da su a Najeriya. Kamar sauran 'yan Yahoo Boys, shi ma Aremo Gucci yakan yawa fallasa kuɗi, yana yawan caca da kuɗi, kuma yana hawa motoci masu tsada, na zama a gidaje da hotels masu tsada. Yana son yin wasa da kuɗi sosai da kuma nuna kanshi da jin girma da kuma girman kai da sauransu haka dai. Yana da motoci irin su G-Wagon, Rolls Royce da sauransu. An kuma kimanta yawan mabiyan shi a Instagram sun kusan 500,000. Kamar yadda sunan shi ya faɗa, Aremo Gucci, yana son yawan sa kayan Gucci da irin kayan designers da agoguna masu tsada da kuma takalma masu tsada. Da ƙyar za ku gan shi in ba da ƙyar zai yake fitowa waje in bai sa kaya masu tsada ba. Duk inda yake zuwa za ku ga da cewa yawanci yana sa kayan Gucci ne kawai. Ko da yake Aremo Gucci yaro ne a gurin irin su Hushpuppi, amma shi ma a shekara ta 2023 an kimanta dukiyar shi a $1.2 million. Ba ƙaramin kuɗi ba ne a converting ɗin shi zuwa naira, ya kusan 1 billion. A guri na tara muna da Linus Williams, wanda aka fi sani da suna Bitcoin Lord. A shekara ta 2022 an kama Bitcoin Lord tare da abokanan shi guda 13 a kan satar intanet, wato Yahoo Yahoo. Ko da yake ba mu san komai sosai a kan shi ba, mun san da cewa dai Bitcoin Lord babban ɗan Bitcoin trader ne. Shi ne yake da kamfanoni irin su Blord Group of Companies, Blord Bitcoin Store, Blord Gadget Store, Blord Luxury Stores and Blord Automobiles. Ta ɓangaren kasuwanci yana ƙoƙari, ya fi sauran abokanan shi ƙoƙari, shi ya sa ma lokacin da aka kama shi aka sake shi. Ko da yake dai har yanzu ana zargin da cewa babban ɗan Yahoo ne. Kamar sauran mutanen da suke a wannan bidiyon, shi ma mutane suna son shi sosai, ya ma fi yawancinsu da yawa followers. A Instagram kawai yana da mabiya sama da 1.4 million. Paper Vanguard News kanta ta tabbatar da cewa Bitcoin Lord kuɗin da ya sata ta ɓangaren Yahoo kawai ya kusan $3 million. A guri na 10 muna da mai suna Deskid Wayne. Ko da ke shi ɗan matashi ne, amma yana ɗaya daga cikin manyan 'yan Yahoo Boys ɗin da muke da su a Najeriya. Shi ma kuma kamar sauran 'yan Yahoo ɗin da muke da su a wannan bidiyon, shi ma yana son kashe kuɗi, yawo a motoci masu tsada, fate-fate da kuma zama a gidaje da hotels masu tsada. Amma duk da haka yana son budurwar shi sosai. Bai ko ina yake zuwa ta ana ganin shi da budurwar shi, bai cika ɗaukan mata ba kamar sauransu, saboda yana son budurwar shi sosai kuma baya so ya cheating a kanta. Abin da ya sa mutane suna zargin da cewa Deskid Wayne ɗan Yahoo ne shine duk kuɗin da yake kashewa da kuma abubuwan da yake, duk da haka mutane ba su san hanyar samun kuɗin shi ba, bai da cikakken hanyar samun kuɗi, mutane ba su san ta yaya yake samun kuɗi ba, shi yasa ake zargin da cewa shi ɗan Yahoo ne. Kuma an kimanta dukiyar shi a shekara ta 2022 A kusan $5 million, wato miliyan 100,000, sorry, miliyan 5 a dollars kenan. A guri na 11 muna da mai suna Obiza. Ta yi suna sosai shekarar da ta wuce, wato 2022 kenan. Ita tana yin sana'a siya da sayarwa ne, wato lokacin kamar girbi yayi, za ta sai abubuwan gona, amfanin gona, ta ajiye, in sun yi tsada ta sayar. Wannan ta karɓi kuɗin mutane kuma da yawa, tana yi masu irin wannan kasuwancin. Ina kuɗin sun zo sun mata yawa ne, ta kasa yin yadda za ta yi, shine ta zo tana ƙoƙarin ta tsere daga ƙasar, sannan aka kama EFCC, suka kama ta suka kai ta prison. An ce aƙalla ta scamming ɗin mutane sama da biliyan 3. Ita bayan nan kuma tana yin taimako sosai. Tana kuma taimaka mutane a Facebook, tana kuma nuna kanta sosai. Bayan nan kuma tana koya wa mutane kasuwanci. Abubuwan da take yana da kyau sosai, amma dai ƙoƙarin tserewa da ta yi da kuɗin mutane ne shi sa aka zo aka kama ta. Kuma ta zo ta kasa, ba ta biya mutane kuɗinsu ba. Lokacin da take kafin a kama ta, takan yi yawan nuna kanta a Facebook, tana sa kaya marasa kyau, wato kayan da bai kamata mace tana sa ba, da suke nuna sassan jikinta. Kuma tana son nuna kanta da yawo a cikin motoci masu kyau da zama a hotels masu kyau masu tsada, da kuma nuna kanta kamar dai yadda shauran su Yahoo Boys suke yi. To jama'a masu sauraro, mun zo ƙarshen shirin yau kenan. Ku gaya mana a akwatin comment in za ku iya yin Yahoo ko makamancin haka don ku yi. Kafin ku tafi kuma, kar ku manta ku danna mana wannan subscribe button ɗin, ku kuma raba abokananku da 'yan uwa social media saboda su ga su kuma gane abubuwan da yake faruwa da matasanmu wanda suke yin kuɗi ba a san hanyar yin kuɗinsu ba, saboda kuma a ja musu kunne da cewa irin wannan abubuwan bai da kyau. Kar kuma ku manta ku yi mana like, amma dan Allah ku taimaka ku yi subscribe saboda zai ƙara mana ƙarfin gwiwar yin bidiyo irin wannan. Mun gode, Allah kai mu nan gaba.